Barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa. Kamar kullum dai, yau ma ga mu da Autan Sikido. Autan Sikido shine mai gidan Ebola, wato Dogon Auta kenan. In kuna jin ana Autan Sikido, duk wani kiɗa da kuka ji ana yi wa Ebola, to kiɗan Autan Sikido ne. Shine mai gidan Ebola, shine mai gidan Dogon Auta. Mai gidan Ebola ma kamar jika ne a wajen Autan Sikido. Tun daga lokacin da Ebola ya bar dambe har ya zuwa yau, ba mu samu wani bakude wanda muka tattauna da shi akan barin damben Ebola ba. To yau ga mu da mai gidansa, Autan Sikido. Autan Sikido, Ebola ya bar dambe. Tun da Ebola ya bar dambe, ba mu samu wani bakude ko mai gidansa ko wani dai yaransa ko wani abin da ya kamata muka tattauna da shi ba. Yau za mu tattauna da kai akan barin damben Ebola. Wai me yasa ma Ebola ya bar dambe?
Gaskiya ne. To abin da ya sa Ebola ya bar dambe, gaskiya Ebola tun da kan dai mu kaga dai a lokacin mu ba wani irin gasar nan da ake sa na mota ko na mashin. Iyaka a sa mana rago ko in aka sa mana rago ko a sa mana sa, kamar mutum 10 nan, mutum biyar nan, mutum biyar nan. To kuma a tun da muka rasa gaskiya, amma a yara tun da muka rasa Jafaru Kura, ba a sami yaro kuma wanda ya taso da kwarjini da farin jini irin na wannan yaro Ebola ba. Eh, don tun daga lokacin mu ana Autan Sikido, Autan Sikido, Autan Sikido, har aka zo na ɗauko Shagon Mada yana ɗan ƙaramin sa. Shi ma aka zo na Mada, na Mada, Najeriya ta ɗauka na Mada, na Mada. Daga baya kuma aka zo aka samu Ebola again.
Bayan Dogon Auta, bayan Dogon Auta.
Bacin Dogo na yayan Ebola kenan. Eh, kaga shi Dogo yayan Ebola yaro na ne. Ni ne auta. Shi kuma Ebola ƙanin Dogo na ne. Ta wani ɓangaren kuma ƙanne na ne ma ko a gida, tun daga gida ga gida ne.
Haka ne. To Autan Sikido, wai menene yasa Ebola ya bar dambe ma kwata-kwata ne?
To wallahi sanin gaibu sai lillahi. Ni kaina barin damben wannan yaron abin ya ƙona min rai sosai fiye da yadda ba ka zato. Saboda a yanda ya taso da ɗaukakan damben duniyan take yi da shi. Yanzu ne ya kamata ya tsaya kuma ya damben. Ya tsaya ya fidda ma 'yan kallo haƙƙinsu. Namu na kudu waɗanda akwai waɗanda sun daina zuwa kallon damben ma tun lokacin Jafaru. Sai da kaɗan lokacin mu ne ma wasu suke ɗan dawowa harkan kallon damben. Aka zo ana Ebola, Ebola, to kowa hankalin shi ya ga Ebola, kowa ya ga Ebola. Har mu muka zo a kuɗin dai muka zo ba mun dogara da Allah, mun dogara da su waɗannan yara uku. In aka ce ma Ebola, aka ce ma ɗan Adam ba ta isarka, aka ce ma ɗan Yalan Autan Sikido again. To gaskiya a kudu ko a ina ne, in dai wa'annan suna nan, ba ma fatan muna da wai kunya game da harkar dambe. To ka ji abin da yake faruwa.
To amman da Ebola ya bar dambe, Autan Sikido, ya kuka ji ne da barin damben sa? Ranku yayi daɗi ko bai daɗi ba?
Gaskiya wallahi raina bai daɗi ba. Raina bai daɗi ba gaskiya, dan in nace raina ma na ji daɗi, gaskiya ban yi daidai ba. Saboda me? Akwai irin yaran da suka zo da akan mu suka yi suna, irin su Shamsu ƙanin Emi, su Autan Bagaye, su Baban Gida ɗan Huntuwa, duk mun doki uwayen gidansu, su ma suka taso ƙarfinsu ya kawo muna da dambe da su. To akwai waɗanda bai san su ba kuma bai yi dambe da su ba, kuma inda sun haɗu za a yi ɓatatta, tunda za a ce wannan ya yi dambe da kakanka. Ebola, wannan ya yi dambe da kakanka, to kaga dole shi ba zai bari ba, dole sai an yi wannan damben.
Haka ne. To misali yanzu kana ganin barin damben nan na Ebola, Autan Sikido, ya bar wani gibi a kudu?
Gaskiya ba ƙaramin gibi ba.
To wane gibi ya bari?
Don ko ƙwallo ne aka ce ma lamba 10 ka ba shi a guri, hankalinka duk irin wasan da za a yi hankalinka ba zai kwanta ba in ba ka ga wannan lamba 10 naka ba.
Haka ne. To misali Autan Sikido, wasu suna ganin barin damben Ebola ya tattare da abu uku. Na farko, wasu suna ganin kamar Ebola ya samu kuɗi ne ya sa ya bar dambe.
Wasu kuma suna ganin cewa Ebola ya kare da damba ne yasa ya bar dambe. Wasu abu na uku kuma, wasu suna ganin Ebola kawai wani yanayi ne ya sa ya bar dambe kawai na jarrabawa daga Allah. Ku ya me kuka tsinta a wannan abu uku?
Eh, to gaskiya ne, ka san kowa dama irin mu sana'a irin wannan, kowa ya ka ji maganar shi daban-daban, wannan za ka ji wannan, wannan za ka ji wannan. Amma ba wai don ya samu kuɗin dambe ba ne ko don ya samu ƙaddara a dambe. A'a, ka san ko kasuwanci ne kake da irin arzikin da yake samu a kanta, rana ɗaya za ka ji ma ta fita a kanka, bari ka bar ta ka canza wata. Domin ni dai ka ji a yanda na ɗauki abin nan gabaki ɗaya.
Eh. To misali wannan barin dambe da shi Abdulrazak Ebola, yanzu kuna ganin akwai tunanin akwai wanda kuke ganin zai maye gurbin Ebola a wannan lokaci a cikin kudu?
Gaskiya gaskiya, to sanin gaibu sai Allah, amma kuma akwai yara ga su nan guda biyu zuwa uku masu tasowa wanda muna ganin in Allah ya yarda su wa'annan yaran za su gaje shi. Akwai Bakwai Bagon Sani Mai Maciji, akwai Ɗan Butsalle, shine autan Ebola ta taɓa kunni na kenan, Ɗan Butsalle. To in Allah ya yarda muna sa rai wa'annan yaran za su maida mana da gurbin Ebola da izinin Allah ta'ala.
To misali yanzu a ce a wannan lokaci kuna tunanin wannan barin dambe, kuna tunanin Ebola zai iya dawowa ya ce ya da dambe?
A to dambe kuma ai ita ma ba a mata irin wannan firawar ɗin ma ka ce wai ka bar ta lokaci guda. Saboda me? Ai duka su Alhaji Mai Kasa nan har Saudiya sun je an roƙo Allah komai an haƙura dambe. Amma kuma a karan banza ga sun zo suna yi sanan gidan ɗan Kande sun ya ce ya bari shekara nawa. Amma duk inda kwaɗayi ganin abun da ake samu a dambe yanzu yana ganin shi ma za a same su. Shi ma ga yanan damben duk inda aka sa damben 100,000 zai zo a yi.
Haka ne. Wasu suna ganin kuma ɓangaren wani ɓangaren suna ganin cewa barin damben Ebola ya ta'allaka ne ga ganin zaratan dambe irin su Bagon 'Yan Sanda, irin su Garkuwan Cindo, irin su duk da cewa Dogo Mai Takwasara ba sa damba da shi. Wasu suna ganin kamar ganin waɗannan yaran ne suna tasowa ya sa Ebola ya bar dambe. Kuna ganin haka ne?
Wallahi ba haka ba ne. Saboda me? Ai a tsaye a zatin Ebola ma da dambe da komai yana da advantage, yana da wayo. To don wai tashin wayannan yaran dama ai ba wai ya girme musu ba ne ko kuma duk sa'annin shi ne, shi ma yaro ne ƙarami. Yawwa.
Wannan abu auta na barin damben Ebola bai wa masu gidajen ku kudawa daɗi ba.
Eh, dole ne.
Manyan manyan kudawa abin bai musu don yana suna ganin cewa yanzu kamar ba ku da wasu zarata wanda za a yi yaƙi da su.
Gaskiya ne da wannan, dan wannan ai ba masu kaɗai ba, har da mu 'yan dambe da ƙungiyoyin dambe ma na Najeriya, saboda sun san lokacin da za su samu kuɗi akan yaron kenan. In dai za ka je ka ɗauko shi a gari ya zo ka ba shi 300,000 ko 200,000, ya zo ya samu ma sati guda, sai ka samu ninkin ba ninkin ɗin kuɗinka. Su kansu kaga dole ƙungiyoyin dambe abin ya ci musu rai. Uwayen gidanmu kuma suna ganin a ga wanda ya mai da gurbin Jafaru Kura, to shi ma kuma ya zo ya ce ya haƙura.
Kun taɓa samu a dambe a kuda, a ɓangaren kudu, kun taɓa samun wani ya yi muku irin wannan da irin wannan abin da Ebola yi?
Gaskiya ba a same shi ba.
A ce mutum yana lokaci lokaci guda kawai zo ya ce ya bar dambe, ba a taɓa samu a ɓangaren kudu?
Tun daga lokacin kakanninmu ma su kan kada ƙanin Ladidi, su Bagon Mai Kuɗi, su Mati na Badiya, su Kanwa Uwar Gami, su Bala Ƙaura, su ɗan Cana Maiduguri can zuwa su Indali, gaskiya ba mu taɓa samu ba.
Haka ne. To yanzu kamar yadda na ce akwai masu gidajen ku da 'yan kallo ɓangaren kudu wanda wani abin da Ebola bai musu daɗi ba. Kai a matsayinka na mai gidan Ebola, me za ka ce musu?
To 'yan kallon mu, ni kaina ba a san raina ba, amma 'yan kallon mu ba abin da zan iya ce ma 'yan kallon mu sai dai in ce dan Allah dan Annabi Daga ni har wannan yaro su gafarce mu. Allah ya mana rahama ga baki ɗayan mu, su yi mana ahuwa, su yi haƙuri. Komai mai wucewa ne, in Allah ya yarda za a samu wanda zai mai da gurbinsa ga baki ɗaya.
Misali, abu na ƙarshe, shi kansa Ebola ɗin me zaka ce masa?
To, Ebola sai dai in ce mai to ƙanina, yaro na, to in Allah ya sa ya ɗore da ya haƙura da damben nan, to gidan dambe ma zuwa ba nashi ba ne. Ya haƙura da zuwa gidan dambe gabaki ɗaya. In ba can ba shekara shekara ta raya mai ya ɗan zo kallo ya koma gurin kasuwancin shi. Gidan dambe ba gurin zuwan shi ba ne tunda har ya ce ya haƙura. Saboda ga tun daga kan kakanninmu ga sanan da yawa, in mutum ya ce ya haƙura, kaga kamar ni ban taɓa cewa na haƙura a dambe ba kuma an gani na dawo. Amma in Allah ya yarda duk lokacin da na ce na haƙura yau da sana'ar dambe, to in Allah ya yarda na hangil ɗin dambe. Saboda ita banza abu ne, fara take da wuya amma barinta sai ka dage da roƙon Allah da uwaye. To masoyan mu kudu da arewa da gurmaɗa 'yan kallo, wannan magana dai gashi nan, dan Allah da Annabi ku yi mana ahuwa, ku yi mana haƙuri, mun gode.
Amma me yasa ka ce Ebola ya daina zuwa gidan dambe inda ya bar dambe?
Saboda in yana zuwa abin ɓaci zai yi.
Me yasa zai ɓaci?
Saboda wannan kalangai da yake ji nawa ana mai su. In dai yana zuwa ana mai wannan kalangan, to gaskiya ba lallai ba ne kuma dole zai iya dawowa dambe saboda su wannan kalangan da gani a tsafe suke. An yi lokacin ma da muƙamuƙina na a karye na a karye, amma dai yanzu wannan kiɗan yana fito yana yi dambe biyu uku. Ina hannun uwayen gidana su Malam Sunusi mai ɓarota, su Ummi manajan darakto, su ɗan Liti ƙungiyar damben Kano. A riƙe ni a ce ina ba zan yi dambe ba, waye waye gani ban da lafiya, in ce in akwai wanda ya koya min dambe yana gani kowa ya bani guri. Kuma su ga na yi dambe na tashi lafiya, in ban buge ba a buge ni ba, ko in buge ko a buge ni. Sai dai su ta mamaki su ce ni mahaukaci ne ban da hankali, wa ya mutu a dawo, in ce wayannan kalangan da kuke gani a tsafe suke. Duk rashin lafiyan da nake ina kwance in na ji tamburan nan yana miƙe.
To yanzu dai Autan Sikido, kun ce za ku akwai wanda kuke tunanin zai gaji Ebola, irin su shi bakwai bakwai ko kuma, amma mutane suna ganin Garabe kamar shi ake tunanin zai gaji Ebola.
Eh, live, saboda ai Rabe inda shi ya ƙarfin Ebola, to da an samu matsala, da an samu matsala, saboda mai Rabe yana da zafin nama ne, zafi ne, bai yadda wai ka riga shi naushi ba. Da ya yi tsayin Ebola ya ƙarfin Ebola, wallahi Rabe iya kashewa. Saboda yana da mugun hannu kuma yana dukan ciki, ga zafin nama, ga ƙafa, duk ya haɗa shi kaɗai. To matsala ɗaya ne wanda yake damun shi yanzu na fashewan nama na hannun dambensa. To shi kuma wannan fashewan naman mugun rauni ne, don wani zubin wallahi gwara gwammace ka karye a hannu, in Allah ya yarda za ka iya dawowa dambe shaf shaf, amma shi wannan fashewan nama daga ciki ne, ba wai ganin shi ake ba, ciki ne naman ya buɗe ya fashe.
Ana iya gyara?
Ana, sai dai shafi, don wannan duk wanda ya ce ma yana gyara ƙarya ne, sai dai shafi da roƙon Allah.
To Autan Sikido kenan, mai gidan Abdulrazak Ebola, ya yi mana cikakken bayani akan barin damben Ebola da kuma yadda suka ji da kuma ban haƙuri ga masu gidajensa. To Autan Sikido, mun gode akan wannan bayani da kai mana na barin damben Ebola. Idan wani lokaci ya ƙara bamu dama, za mu ƙara neman Autan Sikido mai gidan Ebola domin ƙara ji daga bakinsa. Mun gode.